Bayan yadda Mai Martaba ya ba wa umarni ga mahaifin Shamsiyya cewa a yi haƙuri a kan abin da ya faru, sai dai mu ce Shamsiyya Allah ya ji ƙanta. Mahaifin Shamsiyya ya amince da umarnin Mai Martaba, a inda Mai Martaba ya tara 'yan gida gaba ɗaya buƙaci cewa wannan abun a rufe shi kawai, a bayyana wa cewa al'umma Shamsiyya ba ta da lafiya ne, Allah ya karɓi abinta. Ita kuwa a kilishi ta butse, ta ce ita ba za ta amince ba, don wallahi sai ta ga bayan Sumayya, kamar yadda Sumayya ta ga bayan Shamsiyya, to ita ma wallahi sai ta ga bayan Sumayya. Hakan ya tayar da Sumayya hankali sosai ba kaɗan ba, inda Sumayya ba ta da wani aiki yanzu sai kuka. Shi kuma Abba Galadima ya zo ya tadda matar tashi ko yaushe a cikin kuka, inda ya tsugunna a gaban ta yake cewa, ki yi haƙuri Gimbiya, ki shiru, ki kwantar da hankalinki, ba wani abu wanda zai faru da ke. Har tun da dai sarki Mai Martaba ya umarci cewa a rurrufa, a rufe wannan zancen, a ce baki bace ba, to ki san da cewa sarki yana son ki kima kuma yana tare da ke. Don haka ki daina tayar da hankalinki, kilishi ba kowa bace ba a gidan nan. Ji Abba Mai Martaba haka yake cewa matar tashi, wato Sumayya. Inda ita kuma Sumayya ta bayyana mai cewa wannan al'amarin babban al'amari ne fa, ko ina aka je ni za a ce na kashe ta, don haka ni ma na zaɓi mutuwa da wannan rayuwa. Abba yake cewa ki daina faɗan haka mana Sumayya, ki daina faɗan haka, hakan yana tayar min da hankali idan kina faɗan haka. Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Kilishi dai ta bayyana wa mutanenta cewa wallahi sai sun ga bayan Sumayya. Ta zagaye ta samu yayan Shamsiyya ta ce mai dole dole Sumayya ce ta yi ajalin mutuwar ƙanwarka. Shi kuma ya ce to wallahi kamar yadda Sumayya ta kashe min ƙanwata Shamsiyya, to wallahi ne ma sai na ga bayanta. Ita dai Sumayya yanzu gaskiya ta shiga cikin tashin hankali nesa ba kaɗan ba, har inda ma Sumayya ba ta iya bacci, ko yaushe a cikin kuka take. Inda Mai Martaba ya samu Abba yake faɗa mai cewa
Abba, kai yanzu a tunaninka yaya kake ganin al'amarin nan zai wuce? Abba yake cewa, ya Mai Martaba, duk yadda ka ce ni ba zan yi musu a kai ba, domin umarninka shine umarnina, duk abin da ka yanke ni ma haka ne a wajena.
Idan wannan ne farkon shigowarka, kar ka sha'afa ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa. Domin haka shi zai ba mu ƙwarin gwiwa kawo wasu cikakkun ingantattun abin da yake faruwa. Ku dai ku biyo mu a wannan, za mu dinga kawo muku dukkan abin da yake faruwa a cikin shirin Labarina. Idan wannan ne farkon shigowarka, sai ka danna subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa. Hakan zai ba mu goyon bayan kawo wasu ci gaban na rahotannin, inda za mu dinga fayyace muku dukkanin abin da yake wakanuwa, abin da kuka gane da abin da ba ku gane ba. Kawai ku dai ku danna subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shine zai sa mu dinga kawo muku wasu muhimman labarai. Mun gode, muna godiya sosai.